الله فلا مضل له أبدا ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iyayena mata, barkanmu da asubahi a wannan katafaren masallaci da ɗaɗɗan masallaci, tsohon masallaci mai tarihi, hedikwatar Izala ta wannan jiha ta Katsina, masallacin Kandahar ko Modibo a wannan gari na Katsina mai albarka. Sannunku da zuwa, barkanku da asubahi, lale maraba, haɗuwar alkhairi kuma rabuwa ta alkhairi insha Allah. Mun gode da kuka girmama mu, kuka zo tun da wuri, tun ba mu tashi a baccin safe ba. Kuka gyara masallaci, kuka zauna cikin nutsuwa, kuna jiran a zo a ce muku Allah ya ce, annabi ya ce. Na daɗe ina zuwa wa'azuka na mata a masallatai, ban daɗe, wato ban taɓa ganin wato taron mata da na gansu cikin nutsuwa wallahi, da kuma 'yan agaji a cikinsu birjik kamar Yajuju da Majuju ba. Na ce wannan 'yan agajin ai sun kusa su fi masu zuwa karatun yawa, kowa tana tsaye. Amma dai yanzu ga tabarau ɗina, ina nan ina kallon kowa a tsaye, in gani daga nan zuwa mu gama wa'azin nan za ta zauna ko kowa za ta ɗuguna. Akwai masu wayo a cikinsu, sun samu jikin gini sun jingina, masu wayan cikinsu, saboda in gumu ya gumu sai a ɗan jingina haka. Akwai masu ƙoƙari a cikinsu, su kuma suna tsatsaye. Allah ya kula da ku dukanku. Lallai jihar Katsina ta ci sa'a, an samu 'yan agaji mata. Yanzu nake ga Sheikh Abdul Basir, na ce wannan wani irin ƙoƙari aka yi a wannan jiha, mata 'yan agaji ba su yawansu ba su gaza mazan ba, kamar yadda muka gani. Allah ya muku albarka. To kamar yadda aka faɗa, wannan taron naku ne, dan ku dama harkar walima kuna gaba ai. Da abin da aka ce walima ne to kuna gaba, musamman in akwai kare kashin kaza da ɗan makulasawa, wannan ba kwa bashi. To wannan taro taro ne na walima da aka shirya ta musamman, kamar yadda malamai suka yi bayani, munasabar ainihin wato aure da aka yi na ɗaya daga cikin manyan wannan jiha, ɗansa ɗan manya daga cikin wannan jiha, Alhaji Ɗahiru Bara'u Mangal, da ɗansa da ya aure a jiya ko shekaran jiya a garin Kano. Alhamdulillah, da amaryarsa a medical doctor 'yar gidan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, a wadda shi ma jigo ne, jagora ne a jihar Kano. Da haka Kano ce da Katsina suka haɗu. A mu daman babban abin da ya dame mu shine harkar addini. In dai za a yi addini kuma an yi sha'awar ana so a yi addini, to za mu zo. Idan kuma ba addini za a yi ba, wani abu za a yi, to babu mu a ciki. To kutun da aka ce za a yi addini, za a yi wa'azi, za a yi nasiha, maimakon aje a yi kiɗa a yi rawa, maimakon aje a yi fasadi da barna, a ɗauki hotuna da bayyana tsiraicin mata, aka ce a haɗu a masallaci a yi nasiha, a yi walima. To muna gaba-gaba wajen ɗora mutane akan hanyar daidai don a raya sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Dan annabi ne ya ce an yi aure aulin walau bisha, ai walima ko da ɗan akuya ne a yanka, a faffasa kashinsa, a murza baki, a bi da ruwa mai sanyi a sha, a yi wa Allah godiya. Allah ya muku albarka. A kafin A ɗan uwa shehin malami a Malam Kabiru, Sheikh Kabiru Gombe, Haruna Gombe ya zo. Zan fara fafatawa kafin ya ƙaraso, shi ma ya zo ya buga nasa. Daman filin namu ne mu biyu da ni da shi, sai wasu alarmomi da aka makala mana ga sunan, sai dai haƙuri wallahi. Wai da ya zo jan ayoyin ma wai sai ji ɗebo wasu ayoyi a cikin Alƙur'ani, wai tsokala, wai yana nufin wai ne tafsirinsa na muku raga-raga. To Allah ya saka da alkhairi. Bari yi amfani da wannan dama in yi magana akan hadisi ƙwaya ɗaya. A cikin hadisin ne zan shiga inda zan shiga duka. Ina fatan kuma addu'a in shiga lafiya in fito lafiya, kuma Allah sa kan na mummurje ku, in rarrauna ku, in ji muku rauni. Allah sa dai mu fito lafiya, mu rabu lafiya, mu rabu muna malam mun gode ni ma Allah ya saka da alheri. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yana faɗa a cikin hadisi, sanannen hadisi ne mashhuri: khairun nisa idza nazarta ilaiha sarratka. A wata riwayar, khairun nisa man idza nazarta ilaiha asarratka, wa idza amartaha a'ta'atka, wa idza ghibta anha hafizatka an nafsiha wa malika. Iya nan zan tsaya. Hadisin sahihi ne ingantacce, yana ɗauke ne da saƙuƙuka kamar haka. Na farko, manzon Allah ya gaya mana wacce mata ce tafi alheri a duniya. Ina ga akwai buƙatar ki ba da kunnenki dan ki ji kece khairun nisa. Duk abin da mace musulma take yi, ai so take ta zama cikin wannan layi na khairun nisa. Qur'ani ma cewa yi kuntum khaira ummatin. Na'am.
كنتم خير أمة
Ukhrijat lin-nas.
كنتم
Kai daman ayoyin da aka taba mata su kafi haddacewa, kafi riƙewa. An ce ka kai su.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Haka. Allahu akbar.
ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Allah ya ƙara maka albarka bayan mace maka. Kun masa kwarjini ne. Da Allah ku dan mai afuwa kaɗan. Allah ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas. Wannan yabo ne ga wannan al'umma ta annabi. Da ya zo faɗa sai ce mafiya alkhairi. Ko manzo Allah ce khairun nisa. Al'umma annabi ana so su zama su ne mafi alkhairi a cikin al'ummomin duniya gaba ɗaya. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kuna umarni da kyakkyawa, kuna hani akan mummuna. Wa tu'minuna billah, kuma kun yi imani da Allah. Duka kuna ciki. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya dada warewa, ya ce a cikin mata ma akwai waɗanda suka fi alkhairi. Yace khairun nisa, mafi alheri a cikin mata. Hajiya, yi ƙoƙari ki zama cikin su. Ya ta yi ƙoƙari ki zama cikin su. Yanzu ba magana ake mai aure ko mara aure ba, duk mace musulma wacce ta yi imani da Allah da kalmar shahada, khairun nisa. To za mu ji suwaye mafi suwaye ne khairun nisa. A cikin hadisin sai ya taƙaice mana bayani, ya ce ga sifofin su kaɗan. Ba su kaɗai ne sifofin mata masu alkhairi ba, ba su kaɗai ba ne cikin sifofin mata masu albarka ba, ba su kaɗai ne cikin irin matan da ake so a aura ba ko ake so a zauna da su ba. Amma wannan abubuwan da annabi ya ware ya faɗa, to ya shiga cikin gida ne. Matar aure, matar da take cikin gida idan ta yi aure, ga irin sifofin da ake so ki zama mai wannan sifa. In kin shirya za ki bismillah. Man idza nazarta ilaiha ko idza nazarta ilaiha sarratka ko asarratka.
Kana kallonta sai ta faranta maka rai, sai ta shigar maka kwanciyar hankali a cikin zuciyarka, ka ji nutsuwa, ka ga baka so ka daina kallonta. Ku mata, ku mata, ku mata na ƙwarai, mijinku so ake yi ta kallon ku. Zan ƙara bayani insha Allah. Abu na biyu ya ce wa iza amartaha a ata'atka. In kai miji ka ba ta umarni, in dai matar arziki ne, in dai matar alheri ne, yar masha Allah tabarakallah, yar yabawa, in ka ba ta umarni a ata'atka, za ta yi maka da'a. Ki ji da kyau, kina bin mijinki, kina wa mijinki da'a. In baki aure ba, budurwa ce ki, kin shirya zaki bi mijinki? Kin san cewa biyayya ga miji ba biyayya ne ga gangan jikinsa ba? Kin san biyayya ne ga Allah? Kin taba ji an gaya miki in kin bi miji kin ba Allah? Mace daman ita asalin da aka yi ta yar biyayya ce kurum. Kuma wallahi duk macen da take so ta samu zaman lafiya, ta samu kwanciyar hankali, rayuwa ta sa'ida mai daɗi, wallahi sai kin zama mai biyayya, musamman a wannan zamani da kuke cikin wahala, da aka tauye muku haƙƙi, da ake zaluntan ku, da gidan mutanen kirki da gidan mutanen banza. Sai ka yi da gaske ka samu ina ne ake ba wa mace haƙƙinta. Har gidajen masu addinin sai kaɗan, labarin bai da daɗi, haƙuri kurum ake. Amma ke ki sauke nauyin da Allah ya ɗora miki, ki yi biyayya hajiya, inda ki yi biyayya, Maryam ki yi biyayya, Kande yi biyayya, Talatu yi biyayya, Dudu yi biyayya, Hawa'u yi biyayya, Zainabu yi biyayya, Kaltume yi biyayya, dukan ku yi biyayya. Ku mun da'a, ku yadda da abin da na faɗa. Na rantse muku da Allah, idan kun yi biyayya za ku yi farin ciki a duniya kuma za ku yi farin ciki a lahira. To amma akwai wahala. Kabbara dai ba ta da daɗin faɗa, amma aiki a gida kuma yana da wahala. Zan zo zan yi fashin baki shi ma akan biyayya insha Allah. Na uku a cikin hadisin manzo Allah ya ce wa idza ghibta anha, babbar magana kenan. Idan ka tafi ka batta, idan baka nan, matarka ka tafi ka batta baka nan, gibta anha hafizatka, za ta kare ka. Allahu akbar. Za ta kare interest ɗinka. Ka ji wani ikon Allah, wai miji baya nan amma wai a kare shi. Miji ya yi tafiya amma annabi yana cewa wai ana kare miji. An nafsiha, ba ta bayar da kanta ga wani, ba ta bayar da muryarta mai daɗi ga wani, ba ta ba da fuskarta mai kyau ga wani, ba ta ba da jikinta mai kyau ga wani, ba ta ba da lokacinta ga wani, ba ta ba da maganganu masu daɗi ga wani wanda ba mijinta ba. Hafizatka an nafsiha, ba ta ba da shimfiɗarta ga wani. Wa malik, dukiyar miji ana kula da shi, ba a ballagaza, ba a watsar da shi, ba a cin dukiyarsa, ba a zaluntarsa. Kare mai dukiya take, ba ta bari a taba. No going area ne dukiyar miji, kula ake da shi. Waɗannan su ne abin da zan yi magana da su a kan su in Allah ya bani lokaci. Barin dawo daga farko. Iyayena mata, addinin musulunci shine addinin da ya muku gata kuma ya girmama ku. Annabi ya faɗa cewa matar arziki, matar ƙwarai, ita ce matar da in mijinta ya kalle ta tana sa masa farin ciki, tana sa masa kwanciyar hankali, tana sa masa nutsuwa. Haka abin yake. Daman ita mace da Allah ya yi ta, ya kamata ta zama wani wuri ne na sa wa miji sukuni, Da kwanciyar hankali da nutsuwa. In mutum ya shiga damuwa, ya je wajen matarsa ta kwanta mai da hankali. Idan aka takura masa a waje, ya zo wajen iyalinsa ta faranta masa. Manzon Allah da ya je aka ɗora masa manzanci, aka ba shi wa'ayi, ya zo a tsorace, ya je ya ci karo da mala'ika, ya je karɓan wahayi, ya ga abin da bai taɓa gani ba, ya fito ya zo gida, ba inda ya je sai gida. Don a nuna miki ashe namiji idan ya shiga damuwa ina yake zuwa? Gidan matarsa, ba gidan babansa ba, ba gidan mahaifiyarsa ba. Wallahi abinda matarka za ta iya maka na kwantar maka da hankali da baka waraka da gaggawa, wallahi mahaifiyarka ba lalle ta yi maka ba. Haka abin yake, haka Allah ya ku. Ya dawo yana zammiluni zammiluni, dassiruni dassiruni, ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni. Ka duba fa da ya zo magana da Khadija yake magana, amma don girmama matarsa sai mata magana da lafazi na jam'i, ku rufe ni, ku rufe ni. Kamar mijinki in zai miki magana sai ce hajiya ai kuna ƙoƙari, ba zai ce kina ba, a'a kuna ƙoƙari, na gaishe ku, ya kuke, ya gidan, ya al'amura. Wannan girmamawa ce. Ku rufe ni, ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni. Waye zai lulluɓe shi banda matarsa ba? Matarsa ce za ta rufe shi. Amma da ya shiga damuwa ina ya zo? Ya ci karo da matarsa ta gan shi, ta gaya masa mai daɗi. Kuma wallahi al'azimu haka ɗin aka yi. Ta ce ya Rasulallah, me ya faru? Yi mata bayani. Wace ce ta ɗauki wannan gabara? Mace. Macen da kake zagi yau, macen da kake duka yau, macen da kake wulakantawa yau alaji, macen da in ta yi magana kake cewa kai dalla maganan mata, kar ka kawo mana maganan mata a nan. Ai mahaifiyarka mace ce, za ka ji daɗi in ta yi magana a ce kai da Allah maganan mata, kai da Allah kawo mana tunanin mata, ya kake abu kamar mata. Wannan fa zagi ne, wannan ɓatanci ne. Muna so mu kawar da wannan tunanin a cikin zukatan mutane. Wallahi mace halitta ce mai daraja, mace tana da kima. Tun da kar su yi kwabbara, ku tsauna sai na dawo ta kan ai. Ku ƙara kabbara. Ku ji matsayin da Allah ya baku. Wallahi Allah ya mutunta ku iyaye mata. In har mafificin halitta zai shiga matsi, zai shiga damuwa, ya dawo wajen matarsa Khadija ta kwantar mai da hankali. Me yasa mu yau muke zagin matanmu? Me yasa yau in ranmu ya ɓaci muka shiga damuwa sai mu huce akan matanmu? Akwai mai duka, akwai mai karya ƙashi, akwai mai fasa jiki, akwai mai mari. Wallahi ko satin nan da ya wuce wata ta kira ni ta ce malam ina da fatawa, ranta a ɓace. Na ce me ya faru? Ta ce malam mai gidana ya sai da ya mare ni mari, yau ya mare ni sau 5, yana zabga mini mari a fuskata malam. Na yi haƙurin na ɗaya, na shanye. Na yi haƙurin na biyu, na shanye. Na yi na uku malam, na shanye. Malam na yi na huɗu, na shanye. Malam yau ya cika na biyar. Ko kuka ce mai haƙuri, ina neman fatawa akan wannan lamari. Baiwar Allah, a dake ta ta dafa abincin wa yara, a dake ta ta wanke yara su makaranta, a dake ta ta share gida, a dake ta ta yi wa mai gida abinci, a dake ta in ya buƙace ta da daddare ya zo kwanta da ita, a dake ta in zai fita ta je ta tsuguna ta ce Allah kiyaye, a dake ta idan ya dawo ta ce sanda zuwa. Haba haba. Shi yasa manzo Allah yake cewa waɗanda suke dukan matansu a cikin ku, laisa ulaika bi khiyarikum, ba su ne zababbun ku ba. Duk wanda yake dukan matarsa a cikin ku wallahi ba zababbe ba ne a ciki. Annabi ya ce yanzu ba ga jin kunya ɗayan ku yadribu imra'atahu, zai daki matarsa zarbal abdi, kamar yadda zai daki bawa. Matarka ta sunna ka sa ta a gida kana bugu kana duka. Wallahi akwai wanda aka mun fatawa da gora yake dukan matarsa, gora. Akwai wanda ta ce wallahi in ya danne ni sun kuyar da ni yake gwiwarsa yake sa ya danne ni, saboda an aura masa jaka.
Na sha ba da fatawa ina faɗa, duk uban da Allah ya jarabe shi, Allah kare mu, ka ba da ‘yarka wani ya sa ta a gaba yake dukanta, je ka da mota ka ce haɗa kayan ki ki fito, ba ta takarda ko mu haɗu a wajen alƙali, zan yi shari'a da kai daga nan zuwa shekara 250 har mutuwata, ka ba ni takarda. Bai yiwu ba in ɗauki ‘yata in baka, sakai yadda za ka yi mata shine ka rinka dukanta. Kai yanzu ubanka ya dake ka a yanzu, to ya za ka zo ka dake wani? Irin wannan tunani har yanzu ba a cikin gidajenmu yana faruwa. Har yanzu ba akwai mata mazaje fa da suke zane tsumagiya fa su zane mace ba, akwai su. Da haka ya kamata wa'azinmu mu faɗaɗa bayani akan irin wannan, mu gaya wa waɗannan mutanen cewa abin da suke ba daidai ba ne. Ya haƙuri, kai hana wannan bayanin sai kai taɓa ta rai, ni ban san me yake damun ka ba. Ɗan dariya mana koya kaɗan abin, kaɗan nemo mun aya da za ta taimake ni akan bayanin da nake, abin da kai to ka turɓuna fuska. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ki yi abin kirki za a ji daɗi. To amma ku gane wani abu inda nake so na kai gare ku. Da Allah, matar da take da sifa ta ƙwarai, take da ɗabi'a na ƙwarai, in har miji zai sa ido ya ganta ya ji daɗi ya samu kwanciyar hankali, to kuma zai dake ta? To idan ɓera yana da sata, daddawa ma tana da wari. To ki yi ƙoƙari ki dage a gidanki, kar ki bari a dake ki. Ai ba zan maka ma abin da zaka dake ni ba. Yana tada wala'i, a a a a, yi haƙuri, wallahi ni ƙauna ce ma ta sa na maka wannan, wallahi da na san zai bata maka rai, ni yasu, ni na isan bata maka, ni waye, kai na bisa gwiwa, na yi ƙasa, mai gida Allah ƙara, ranka ya daɗe, Allah ya girmama ka. Duka, a a a a, ai jikina bai zai iya ɗaukan hannunka ba. Da ya daga hannu sai dai ya ji kina sa sakata kakakas kakakas, kin gudu kin buya. Wallahi ku daina tsayawa suna dukan ku. Guduwa zaki, zai fa karya miki kashi, kin san kashin ki ba ƙarfi ba ne da shi. Ki gudu ki shiga ɗaki. Ƴan uwana mata, yaya mace za ta yi ta shirya wa mijinta rayuwar da idan ya ganta za ta sa masa farin ciki? Shine abubuwa kamar haka. Kuna shirye? Annabin rahama sallallahu alaihi wa sallama ya gaya mana, idan ya ganki yana jin daɗi, yana shiga kwanciyar hankali, yana shiga cikin walwala, yana shiga cikin farin ciki. Amma a haka kawai a banza? Wallahi ba a banza ba ne. Dole sai kin yi aiki, dole sai kin yi ƙoƙari. Kuma daman ke, ai Allah ya kawo ki ne gidansa don ki sa masa farin ciki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Haka. Allah ya ce wa min ayatihi, yana bayani akan ayoyinsa masu ɗaukaka, masu buwaya, jalla wa'ala, mabuwayin sarki maɗaukaki, cikin mulkinsa da sarautarsa da isansa, da ya zo halitta sai ya halitta muku daga jikinku, daga cikinku, a zuwa da matan da za ku aura. Hajiya, kin san me ake nufi da wannan ayar? Dan a nuna miki abin da bature ke cewa intimacy, kusanci, haɗuwa tsakanin miji da mace. Da Allah ya zo halittar mace, ai in Allah ya ga dama zai iya halittar ya mace da hannunsa da yunƙu kamar yadda ya halicci Annabi Adamu. A'a, sai ya halicci annabi Adam namiji shi kaɗai. Da ya zo halittar ya mace sai ya kankari tsoka a jikin ɗaya daga cikin ƙashin haƙarƙarin annabi Adam, ya kankara a jikin namiji ya halicci mace. Kullum annabi Adam yana kwance, yana farkawa kawai sai ya ga matarsa Hawwa'u a gefensa.
Tana makale da shi. Duk inda Annabi Adam yake yana tare da Nana Hawwa'u. Duk duniya dan adam da ke gani, ko musulmi ko kafiri ko fasiki ko mumini ko na sama ko na ƙasa, in dai dan adam ne, to daga ƙarƙashin waɗannan mutanen guda biyu yake, Annabi Adam da Nana Hawwa'u. Yanzu ya kamata maza su rinka koran matansu. Kin zo kusa da har ya matsa da Allah dan matsa. Yau ai ba za ki matsu ba ai, ke da a jikinki aka haɗa ki da shi. Wai dan Allah ya nuna cewa lalle namiji ya ja mace kusa da shi jikinsa, kuma dan ita mace ta gane cewa ita fa a tare da namiji take. Halittar ki ma yar uwa fa daga jikin namiji aka bar da ki. Kaso ne na namiji, kuma ba wanda ya sai canja wannan. To Allah sai ya ce me dalilin da yasa Allah ya halitta wa Annabi Adam wata mace mai suna Nana Hawwa'u? Litaskunu ilaiha. An halitta muku mata ne daga gare ku don ku samu sukuni, don ku samu kwanciyar hankali, don ku samu nutsuwa. Shine Annabi ya ce man idza nazarta ilaiha sarratka ko asarratka, kana kallanta sai ka ji farin ciki da jin daɗi. Wannan shine auren musulunci, wannan shine aure mai daɗi, wannan shine auren shari'a. Na rantse miki da Allah, duk matar da idan mijinta ya ganta yake bakin ciki yana cike da bacin rai, billahi azimu auren ku bai da kyau, kuma akwai damuwa. Ki yi iya ƙoƙari ki ga ya zaki samu mijinki farin ciki. Amma yau nawa ne matan da suka sa wa mazajen su hawan jini? Nawa ce matar da mijinta ya mutu da bakin cikinta? Nawa ce matar da mijinta ya mutu da bacin ranta? Nawa ce matar da ba ta barin mijinta ya samu nutsuwa? Wallahi wani yake ce mun, malam ai in na bata mata, in wani abu ya shiga tsakani, yace ni wallahi ko bacci ba ta bari na ne. Yace matata ta san makirci ba wasa ba. Yace wallahi cikin dare ƙarfe 2 sai dai in rinka jin digan hawaye akan fuskata. In ta zo za ta yi baccin, in ta zo za ta yi kukan, sai ta rinka tsiyaye. Daman hawaye a wajen mace bai da bambanci da miyau da kaki da za ta tofar, yanzu za ta iya fidda shi. Duk wanda bai fahimci mace ba, in dai da hawaye ne zai gigita a kanta, yanzu za ta tsiyayen maka da shi, yanzu yanzu ne za ta yi maka hawaye. Kukan Allah ya baku drum drum na hawaye ba matsala. Ya ce kawai sai dai ka ji sanyi digil digil a goshi. Ya buɗe ido sai ga tana ta zuba da hawaye. Ta ce tashi tashi tashi. Ya ce hajiya ya za a yi ciki? Tashi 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 tashi, ni na kasa bacci, wallahi ba za ka yi bacci ba, tashi tashi. Ya ce ki bari in mun yi sallah asuba duk abin da ba za ka yi bacci ba, tashi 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 na ce maka. To wallahi tallahi abin da ake min a gidan nan, na rantse da girman ya Wahabu, ya Qaharu, ya Azizu, ya Gafaru, wallahi wallahi ba zan iya bari ba. Ka sallame ni, ka bani takardata, ina da uwa, ina da uba, ina da dangi, ina da yan uwa, na gaji da gidan nan, gidan nan ya ishe ni, bala'i ka ya ishe ni, na zama tsohuwa saboda kai, na yi kaza na yi kaza. Wannan fa ƙarfe 3 dare cikin masa wannan bala'i, yana shiru. Shi yasa wani yake cewa duk lokacin da kaga wani mai gida ba ɗabi'arsa ba ne zuwa masallaci da wuri, ka gan shi tun ƙarfe 4, 3:30 ya zo masallaci yana jiran ladan ya buɗe ƙofa, wallahi ba mamaki matarsa ce ta hana shi bacci ta koro shi. Da yawan ku akwai masu sa a fita sallah asuba ba a shirya ba, a dole za a fita. Ni wannan wani ya gaya min da kansa ya ce wallahi tallahi malam, na rantse maka da Allah in bala'in matata yayi yawa ya ishe ni, wallahi sai dai in tafi masallaci. Yace wata ran malam dan tafi masallacin fa bina ta yi. Ya duba ya ce he, ya ce kaf lalle wannan shedancin ki ya isa. Masallaci ta je bayan haraba tana jira, tana ta huci, tana ta huci, za ta yi mai bala'i, za ta cinye shi. Dan Allah hajiya ki daina wannan, don Allah ki daina wannan, ki zama mai haƙuri. Yaya macen da take wannan za ta sifanta da wannan hadisin? Abu na biyu, tsafta. Ba yanda za a yi namiji ya kalli mace cikin ƙazanta ya ji farin ciki, wallahi ki daina ɓata kanki lokaci. Matuƙar kika shiga makarantar ƙazanta to za ki kashe aurenki. Kuma kowa ya sani, ku kun fi kowa sani, kun sani ana kallon ku a ji daɗi, kamar yadda Annabi ya faɗa, idan nazarta ilaiha sarratka. To wani shiri kika yi wa mijinki da zai ganki ya ji daɗi? Kun bar mazajen ku sai kallon waya suke yi a gabanki saboda cin fuska. Mai gidanki ya buɗe hoton mata a waya, a Facebook, a TikTok, a wane ne yana kallo. Me yasa? Saboda baki iya kwalliya ba, baki iya ado ba, baki iya ba, kuma baki damu ki koya ba. Kullum kina zuwa gaban miji da ke sai zani daurin ƙirji, Wani wai matarsa ta kawo masa abinci ta zubo mai hijabi. Ya ce wai ni kam ayan nan ta hijabi ni Allah ya ce a sakawa? Ya ce a ƙare ni don koyan islamiyya ne. Wai ita atqiya wuce, cikin atqiya wuce, ita mai tsoron Allah ne, hijabi rababe. Ya ce wallahi mala abinci za ta kawo mun, in ta zo ta ajiye mun dumame sai ta hijabin sai ya lulluɓe dumame ya jawo rabin miyar a ciki. Ya ce in ta juya ka ga hijabin ya yi wani sufurin, kun san sufurin ko? In ka ga hijabi yana wani naɗi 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 naɗi, to ba guga kenan. Kin zama yar ƙauye ba kya guga. Ya ce nan gurin ga yaro ya sha mama, duka hijabin ya yi wani kambar kambar, nono ya bushe a jiki, ga nan gurin yaro ya dankume ta wani mai rarrafe da manja. Da haka za ki zo gidan mijinki, gaban mijinki, a haka zai ganke shawa, a haka zai ganke ji daɗi. Kin kunyata mata. Mata ba san kazanta ba wallahi. Ki zo kina tsifa sai an saka kwano ana taran gari tsaki da yake fitowa daga kanki, tsabar dundurub da bala'i. Kina ina? Ba kya gyaran jiki, ba kya gyaran kaza, duk inda ake zuwa ana gyara jiki kina shirme. Masifa da bala'in kishi ya kashe ki, jikin ma ba kya gyarawa. Kuma wallahi ina so na gaya muku, duk matar da ta bari ta tsufa a gidanta ita ta ga dama. Na rantse da Allah zan ci mai kyau, in shafa mai kyau, in yi kwalliya mai kyau, wallahi ko da kuɗin aljihunka ko kana so ko ba ka so. Ƙwarai da gaske. Ko da kuɗin cefane za mu daidaita. Akwai 'yan abubuwa da mata suke ci ba tsada, ana sai da su a bakin titi, yana ƙara miki yalwa, yana ƙara miki kyan jiki, yana ƙara miki alheri, albarka a tattare da ki. Suna nan a bakin titi, je ki tambayi mata za su gaya miki. Dan haɗa wancan da ɗan madara da yar kankananki, ɗan ayaba ba fashi, kina haɗawa da ɗan ruwan mangwaronki da ɗan waye-waye, ki sha mamaki. Ga wata nan tana kamar za ta fashe saboda dariya. Ina jin ta gane sirrin kenan. Akwai abubuwan da ake shafawa a kula da jiki. Duk diyar miji da kalle-kallen wayansa, wallahi ki zabga masa kwalliya, wallahi sai ya kalle ki. Ha, matan da yake kallo a waya ba gyara jikin suka yi ba, ke me yasa ba za ki gyara ba? Wacce ta banza ba tana gyarawa, ballanta ke ta sunna. In gashi ne me za a gyara maka? Wata zo gaban mijin ta ce me kake so? Kitso kake so ko tsefeffe kake so? Me ribon kake so ko me kaza kake so? Kitson ne faɗi kala kala nawa kake so. Akwai kala kalan kitson mata, akwai na dama, akwai na hagu, akwai na gaban goshi, akwai na ƙeya, akwai na kaza, akwai na kaza. Zaɓi wanne kake so. Akwai tumatuma, akwai yan tsakiya, akwai yan miri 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 ƙanana. To malama, wai mata suka ce wai me yafi raina cin tsiran mata? Me yafi miki a rayuwarki irin ki yi abin da mijinki zai gani ya ji daɗi? Ni ba mace ba ne, amma ina tausayawa mata. Duk lokacin da na ga wata mace mijinta hankalinsa ya koma kan wasu mata a waje, ina tausaya mata. Ko dai ta kashe kanta tana tsaye, ko kuma ta yi sakaci bata kula da kanta ba. Don haka kazanta tana kashe mace a gida, tana da rai amma a mace. Wallahi mace kazama in mijinki ya ganki sai dai ya ji bacin rai. Abincinki baya iya ci, baya iya zuwa kusa da ke. Kuma kazantar mace wato naso yake yaɗuwa yake yi. Kazanta a jiki, kazanta a kayan da take amfani da shi, kazanta a sutura, kazanta a jikin 'ya'yanta. Kazantar mace in ya kai wallahi sai ya shafa ta 'ya'yanta. Wasu suna faɗa cewa daga cikin alamar da za a gane mace kazama, kaga ɗanta in ya fito bakin titi, in ya fito waje, ko yana rarrafe ko yana tafiya, in dai ka gan shi gaje gaje da majina a fuska, ka gan shi da kashi a wandonsa, ka gan shi da riga mai datti, to kawai ka ɗauka uwar ma haka take zuwa miji. Kina tsafta, kina kula da 'ya'yanki. Akwai 'ya'yan da fa idan aka je da su unguwa, wallahi ko karɓa in kin miƙa wa ƙawa za ce a riƙe kare ya kuka, riƙe kare ya kuka. Saboda me? Ba a kula da yaron ba. Amma kika yi wa yaro kwalliya, kika gyara jikinsa, kika sa mai turare, kika sa masa hoda, in mace ce kika ɗaure gashinta, kika gyara ta, sai ki da ana kawo ta riƙe miki, kawo ta riƙe miki. Ku daman ɗabi'a ku kuna son abu mai kyau. To yaya ba za ku gyara jikinku ba? Annabi ya riga ya gaya muku, manzon Allah, malamai suna faɗa, sahabbai suna cewa utiya jawami'ul kalimi, an bawa annabi maganganu, gamammun maganganu, dunkulallun maganganu. Yanzu wannan idza nazarta ilaiha saratkan ta isa ayi lakca mai zaman kanta. Dan Allah mata yau kuna yin abin da kuke sa mazan ku su farin ciki in sun gan ku. Ga turbina fuska, Ba dariya, ka ga mace fuskarta kamar fuskar saniya. Kin san idan kin ga saniya ba alamar dariya a fuskarta, amma kuɗe ne ala kuɗe. Wani ya zo, hajiya ba za a yi dariya ba, ta ce haka Allah yi ne, za ka canja ni ne? Ya ce to kin ga wannan in ya fita je nemo mai masa dariya bai laifi ba. Haƙorin ku ba a ganin sa sai a gidan yini, ba a jin shewar ku da muryar ku sai da ƙawaye, ba a fahimtar walwalarki sai ana kaza. Wata kuma tana yi mijin dariya ne idan wata ya kai ƙarshe. In dai wata ya kai 27 to za a fara dariya, ya gajiya, to ya gida, ya himma, ya kaza, lokacin za a sake mai. Amma da zarar babu kuɗi a aljihunsa, albashinsa ya yi ƙasa, an daina masa dariya. Ku yi ta fushi da mazajenku. Yaya za ki zama man idza nazarta ilaiha asarratka? Kina fushi. Wai yau mata fa har yaji suke wa namiji. Wani ya ce wallahi malam matata in ta sai ni sai ta sati 2 ba ta kula ni. Na ce kuɗin cefa ne fa? Ya ce rubuta take sai ta je ta jefar mun a falo na. In na ga dama in duba. Abinci fa in ta ga dama ta yi sai ta turo ya ana ce kai wa babanku. Sanda dawowa fa ba ta faɗa mu. A dawo lafiya fa ba ta faɗa. Wallahi akwai matar da ta ce in ka tafi Allah kada i dawo da kai lafiya. Ya ce wannan wace irin ƙiyayya ce wance? Ta ce ba na son ka, ba na ƙaunarka. To kuna da matsala, mazajen ku su ma suna da matsala. Ban yi magana akan ƙazantar maza ba, daman ƙazamin mutum a gida ba namiji. Wallahi kuna haƙuri, Allah ya muku albarka. Adalci shine mai balansin. Maganar tsafta wasunku suna kulawa, wasunku suna da rauni. Ni dai na sani duk macen da ta san me take yi, duk ranar girkinta in Allah ya sa da sai ta watsa ruwa. Yamma tana yi za a ga tana canjawa, ta yi wanka, ta gyara jiki. Masu nutsuwa a cikinku, wanda suka san aure da gaske a cikinku, da wahala miji zai dawo ya tarar da ke ba tare da kin kula ba. Amma wallahi maza da yawa ba sa wanka. Da yawa haka zai je da rigarsa mai gumi, in aikin ƙarfi yake haka zai zo miki. Wani in ka ga bakinsa yanda yake, wani ko a masallaci ya hamma sai an kauce. Amma ka yi tunani wannan wai yana da mata, a haka zai zo haɗa bakinsa da matarsa, wallahi tana haƙuri. Wani wiwi yake sha, wani taba yake sha, wani ya ɓata bakinsa da goro da gangan, wani baya sa asuwaki a bakinsa, wani bai da brush, wani baya aski a jikinsa, wani kazami ne. Irin waɗannan dole a tausaya wa matansu, musamman mai shaye-shayen wiwi, mai shaye-shayen taba. Wata yarinya ta ce mun, malam ina neman fatawa dan Allah, ni dai wallahi saurayi na mutumin arziki ne, mutumin kirki ne, amma dai ya ce min yana dan taba wiwi. Na ce kash, kin kashe zancen ai. Wai yana taba wiwi. Na ce in kika auri mai shan wiwi ba za ki iya kwanciya da shi a shimfiɗa ɗaya ba. Za ki ji kamar ke ne kike shan wiwi ɗin, don wiwi tana bin hajjinin jikinsa da guminsa. Kuna haƙuri wallahi. Wani ruwa fa baya watsawa sai ta yi rikici da shi. Alhaji ka je ka sa ruwa, ga sabulinka, ga omonka, sai an sa mai burushi da makilin ya bushe kafin ya je ya wanka. Ni da Allah kuke dame ni, ni ho jiki na ba wanda tiwa ne, kaza kaza. Akwai matar da ta ce wallahi idan mai gidanta ya dawo da kaya, idan ya rataye a ɗakinsa, yanda ka san daddawa aka kulle, ba za ka iya zama a ɗakin ba. Wata ta ce mijinta ya cire safa, ta ɗauka jaɓa ce ta mutu a ƙarƙashin kujera, ta yi ta kaɗe-kaɗe tana dubawa, can ta ciro safa a takalmin sai ta ji wani gum, ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta fitar, ashe shi safarsa sai ya sati 2 bai wanke ta ba. Irin wannan fa da haka kuke rayuwa da su. Kun yi ƙoƙari, kun yi haƙuri. Sannan akan kwalliya da ado, na sani za ku yi tambaya, kuna da damuwa mata ku yi kwalliya mazan ku ba sa yabawa. Wannan da yawa mata suna da wannan kes ɗin. Malam kun ce mu yi ado, malam kun ce mu yi kwalliya, malam kun ce Abdullahi dan Abbas yana yi wa matarsa kwalliya, ita ma tana masa kwalliya, yana kaza. Ta ce wallahi malam mijina in za ka tsinke saboda kwalliya duk abin da za ka yi wallahi baka isa ya kalle ka ba. Ta ce wallahi duk abin da zan yi na gyara jikina ba zai ko kallo na ba zai yi ba. Me yake kallo? Wayarsa. Kuma ku lura da wani abu guda, duk namiji yau idan ya dawo kun san me a hannunsa? Waya. Yawanci maza da za a riƙa ɗauko hoton mazaje a gidajensu da daddare bayan sun ci abinci, me a hannunsu? Wayoyinsu. Wayoyi sun raba ku da mazajenku.
Mazaje kallon waya suke, matan waya suke kallo, ba sa kallon ku. Matarka ta yi ado, baka yaba ba, ta saka turare, baka ce ta kaji kanshi ba, ta yi maka kitso dan kai, baka ce yayi kyau ba, ta yi kaza, baka yi ba. Wata ce haka zan zo in ƙara shi kwalliya na, in zo in zauna kusa da shi, ko daga kai ya kalle ni ya ce Allah sa albarka kin yi kyau, ba zai yi ba. Ta ce malam nayi nayi har na gaji na daina yi. Da yawa akwai masu wannan ciwon. Shawara ta gare ki, kar ki daina yin kwalliya, kada ki daina yin ado saboda mijinki baya kulawa. Allah yana kulawa kuma zai baki lada. Gabar magana ta biyu, manzon Allah ya ce wa idan amarta ata'atka, idan ka bata umarni tana maka da'a. Wannan shine khairun nisa, mafi alheri a cikin mata. Na yi muku bayani ribar aure, zaman lafiyan aure, jin daɗin aure, da'a, biyayya, kyautatawa, bin miji, da'a wa miji. Manzo Allah ya faɗa a hadisi hasan, law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Da zan umarci wani mutum yayi wa wani mutum dan adam sujjada, kai da na umarci mace ta yi wa mijinta sujjada. A wata riwaya ya ce saboda hakkin da Allah ya ɗora mata na mijinta a kanta. To sai dai kuma ba a sujjada wa kowa ga Allah, amma nauyin hakkin miji, lalurar miji ta kai a ce an yi wa miji sujjada, amma ba a yi wa kowa sujjada in ba Allah ba. Yanzu ashe nauyin miji da matsayin miji ya kai wannan matsayi, amma ba a baki umarni ki bi, a ce ki ba za ki ba, a ce zo ba za ki zo ba, a ce bari ba za ki bari ba, a hana ki ba za ki hannu ba, ki aikata ba za ki aikata ba. Da yawa daga cikin ku mata akwai wanda mazajensu ba sai su ba su umarni ba. To ya za ya zauna lafiya? Ya za a yi ki ji daɗin rayuwar aure? Duk talaucin mijinki, duk munin mijinki, duk matsin da mijinki yake ciki, duk tsohon mijinki, duk yarintar mijinki, komin matsayinki, komin kuɗinki, komin takardar digirinki, ko masters, ko doctor, ko duk abin da yake gadara, wallahi mijinki yana sama da ke. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا وبما أنفقوا من أموالهم.
haka Na'am.
فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله.
Yayi haka. Allah ya ce maza su ne suke tsaye akan ku. Imam Ibn Kathir gargashin wannan aya ya ce huwa sayyiduha wa ra'isuha wa mu'addibuha idza wajat. Don Allah ku koma tafsirin nan ku duba. A ƙarƙashin tafsirin ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, maza su ne suke tsaye, su ne suke sama, su ne suke jagorori akan mata. Haka Allah ya rubuta, ko bature baya so, haka Allah ya kaddara, ko Yahudawa ba sa so, haka Allah ya hukunta, ko da 'yan women rights ba sa so. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd. Ku duba adalcin Ubangiji, ku duba adalcin Qur'ani, sai ce saboda abin da ya fifita na sashin sa akan sashi. Na'am, akwai inda mace ta fi namiji, na'am, akwai inda namiji ya fi mace. Wannan haka yake. Inna sa'yakum la shatta, haka Qur'ani ya faɗa. Imam Ibn Kathir ya ce ma'anar da abin da Allah yake nufi, huwa sayyiduha, mijinki shine shugabanki, wa ra'isuha, jagora, ra'is, sayyid, ra'is, wa mu'addibuha, mai ladabtar da ita idza wajat, in ta kauce. Ashe namiji yana ladabtar da matarsa, hanyoyin ladabtarwa da yawa. Amma annabi ya gaya mana ko dukan mace mutum ya karya kuskure ya mata dukan da zai kumbura mata jiki, kar ya yadda ya fasa mata jiki, kar ya yadda ya karya mata kashi, kar ya yi kaza. Kuma idan zai duka wal yajtani bil wajha, duka gaba ɗaya mutum in zai duka kar ya doki fuskan mutum, tana da daraja da ɗaukaka. Shine mai ladabtar da ke yankin kauci. To an ce shugabanki ne, an ce jagoranki ne, to ba dole ki mai da'a ba. Ku yanzu mazan ba sa muku da'a, ba fita suke su nemo muku ba, su muku da'a ba. In hijabin ke kare ba shi yake kawo ba, bai miki da'a ba. In abincin ke kare ba shi yake kawo, bai miki da'a ba. In kika ce kina son ganin sa ba yana zuwa ba, shi ya miki da'a ba. In kika ce yara su yi kaza ba shi yake miki da'a ba. Ha, da'a nawa mazajen ku suke yi? Wala hunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf wa lirrijali alaihinna daraja.
Irin yadda kuke da nauyi akan mazajenku, haka mazajenku suke da nauyi akan ku. Da haka babu aibu, babu matsala dan mijinki ya baki umarni aikata ki aikata. Matar kirki, matar ƙwarai, matar albarka, matar alheri, ko yar gidan wace ce ita, kuma komin matsayinta komin darajarta, ita ce mai yi wa miji biyayya, kuma wallahi mijinki yana sama kina ƙasa. Haka addinin yake, haka musulunci yake. Zaman lafiyanki shine ki wannan dan ki dace da abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa. Amma me yasa ake hana ku fita kuna fita? Daga cikin ku fa akwai wanda tana fita unguwa ba ta gaya miji. Wai wani ya fita ya dawo ya zo gida ya ga an kule gida, ya ɗauki waya ya kira ta, kina ina? Ta ce sai dai na dawo zaka ji bayani. Bai san inda ta tafi wallahi, bata gaya masa ba. Da yawan ku akwai wanda ba ku, akwai wanda kuma sai sun fita sun je sun dawo sai su gaya mashi. Yanzu wannan an bi umarnin miji? Ba Qur'ani ya ce wa karna fi buyutikunna ba?
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
Na'am.
وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله.
Haka.
إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
Allah ya ce ku tabbata, ku zauna a gidajenku. Malamai sun yi fassara tun daga cikin sahabbai, har tabi'ai, har tabi'i tabi'in, sauran malaman tafsiri akan ma'anan wa karna fi buyutikunna, uskunna fi buyutikunna, ku zauna a cikin gidajenku, ku daina fita tabarrujal jahiliyatul ula. Me fitar tabarruji? Fita da tsiraici fitar tabarruji ne. Me fitar tabarruji? Fita babu izinin miji, fita ne na tabarruji. Me fitar tabarruji? Fita da caba kwalliya da ado, wanda bai halatta ki nuna adonki ga wani ba in ba mai gidanki ba, sai yan uwanki mata su su kadai. Allah ya ce kar ku yi tabarruji. Ibn Abbas ya ce ku zauna a gidajenku. Sahabbai suka ce kanatin nisa'u, mata sun kasance a zamanin manzon Allah ba sa fita daga gidajensu illa li haja, sai da wata buƙata. Dan Allah haka kike hajiya? Dan Allah sai da buƙata kike fita, ko ku kaza ce ke sarkin yawo? Ba kya zama, kamar allura aka soka miki, kullum kina waje. Allah ya rufa miki asiri, Allah ya kimanta ki, Allah ya daraja ki, ya ce ki zauna a gida a inuwa, a kunna miki fanka, a baki wuta, a baki abinci da safe da rana da daddare, a kula da lafiyarki, a miki, a miki, a miki. Idan buƙatar fita ta kama, tambayi mai gidanki, ina so zan je kaza. Shine da'a, shine biyayya. Ki wa mijinki da'a a maganganun yau da gobe, ki wa mijinki da'a in ya hana ki hannu, ki wa mijinki da'a a shimfiɗa in ya neme ki, ki biya masa buƙata in kina da hali, idan kina da iko. Amma yau abin da maza suke damuwa da shi akan ku, kuna da matsalar biyayya, kuna da matsalar da'a. Wani ya ce wallahi malam ba zan ɓoye maka ba, ni dai na sani ban isa na cewa matata ta yi ta yi ba, kuma ban isa na ce ta bari ta bari ba, na riga na ɗauki tsammani ba za ta bi ni ba. Ya zan yi da ita? Ba ta mini da'a, ba ta biyayya gare ni, in na hana ba ta hannuwa, in na ce a yi ba ta yi, in na ajiye kara tana tsallakawa. To wannan shine damuwar ku. Shi yasa wasu daga cikin ku azabar da ake musu a cikin gidajensu ya isa. Akwai namiji mugu, kin san mugu? In baki ba shi ma bai zai yi ba. Ba kina saba masa ba, to wallahi shi ma sai ya saba miki. To ki yi da'a, ki yi biyayya, ki huta. Idan kika yi da'a kika yi biyayya ɗin nan, kin bi Allah, kin bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kin zama almajirar Aisha, almajirar Fatima, almajirar Hafsa, almajirar Nana Zainab. Za ku haɗu a gidan aljanna kuna gaida juna, saboda kin yi wa miji da'a. Aljanna ku tana ƙarƙashin ƙafafuwan mijinku. Ku daina lura, ku daina damuwa da wakilan Yahudawa da maƙiya Allah da suke muku baƙin cikin ni'imar da kuke ciki yau a gidajenku na aure. Mu mun sani wannan wa'azin da ake yi na cewa ku yi wa mazajen ku da'a, ku yi musu biyayya, akwai tsinannu marasa albarka, Tambatsatsu, watsatsu a cikin maza, a cikin mata, wanda suna nan a cikin wayoyinku, suna nan suna kuna kallon su a Facebook, a TikTok, a WhatsApp, a Instagram, Telegram, suna rugurguje abin da malaman addini suke koya muku. Yauke za ki zo ki zauna, ke baiwa ce, namiji ya sa ki yau, ya ce ki yi kaza, ya ce ki yi kaza, akan me, da wani dalili? Cutar mata, an zalunce su. Akwai wata mara albarka, mara albarka, riddaddiyar ya da musulma ce ta ridda, tana da shafi, tana yada sharri, tana hana mata zaman aure, tana cewa wai tana nemar wa mata yanci, tana koya wa mata tsageranci, tana koya wa mata rashin kunya, tana nuna cewa an cuci mata, an zalunce su, in ya miki ki masa, in ya miki ki masa, in ya bata miki ki bata masa, ba yadda ba, cutarwa ne. Akwai waɗanda suke cewa auren ma zalunci. Akwai yarinya musulma da ta fito a Facebook ta ɗauki hoton kanta ta bayyana tsiraicinta, ta ce me ke cikin aure in ban da bala'i, me ke cikin aure in ban da wahala, me ke cikin aure, ni ba ni ba aure kuma zan yi rayuwata. Kar ki ga comment ɗin da aka yi mata, waɗanda suke goyon bayanta, kowa sai ta kawo matsalar ta ta gidan aure, ta ce wallahi gaskiya ka faɗa. Da haka yanzu akwai matan da tunaninsu shine ba za ma su yi aure ba. To yaya za su yi da buƙatar su na ɗan adam? Akwai hanyoyi dubun dubata, miliyoyin hanyoyi na biyan buƙatar ɗan adam. Ta ce ba dai sha'awa ba ne, ɗauke sha'awa ba ne, ai akwai hanya kaza, akwai hanya kaza, akwai hanya kaza. Yanzu abin da mata suke yi, su auri junansu mata, wai shi ya fi musu alkhairi su yi auren maɗigo, su nemi kansu da kansu, shi ya fi musu alkhairi akan su je su yi aure. Wannan abun ya zama bala'i. Yanzu ana tallata muku harkar maɗigo a gidajen yini. Akwai wakilan Yahudawa marasa albarka, 'yan uwanku mata, su shigo gidan yini da hijabi, su shigo wani lokacin da niƙabi, suna tallata muku neman mata a junanku. A koya miki ya zaki amfana da uwarki mace, a koya miki ya zaki iya tsayawa ki rabu da miji, ki kaurace masa wata 5 wata 6 baki damu da komai ba. An koya miki hanyar da zaki biya wa kanki buƙata, ki shiga cikin fushin Allah, ki azabtar da mijinki. Wallahi ku ji tsoron Allah, ku daina kallon waɗannan mata. Wasu ba hijabi suke sawa, wai su mawa'azi suke yi, sun ɓadda kama, suna koya muku rashin kunya, suna koya muku saba wa Qur'ani, suna koya muku saba wa hadisi. Na ga wani shi ma da gemunsa da komai, ɗan boko ne kurin, ya shiga wai shi yana neman mata yanci. Duk abin da Qur'ani ya ce mata su yi maza, wallahi rushe shi suke yi. Yaya za ku yi albarka kuna sauraron waɗannan mutane? Wani wa'azi fa na je a wata jiha cikin manyan jihohin Najeriya, manyan matan mutane ne aka tara mana. Tambayar farko da matan nan suka aiko min, malam muna so ka ba mu aya ko ka ba mu hadisi da ya ce wai in garin Allah ya waye wai mace wai sai ta gaida mijinta. Tana so ta ji a ina aka ce a gaida miji. Akwai wata wata ta min fatawa, ta ce ita ba harkar aure ne ya dame ta ba. Yanzu malam wallahi wannan ni da ita. Yanzu malam dan Allah sai na yi mai abinci da safe, in daina bacci na in kama mai abinci. Yanzu malam in zo in shiga kicin in je in dafa mai, ni zan masa kaza, ni zan masa kaza. Akwai aya, akwai hadisi. Wannan yarinya ce karama yar shekara 10, an mata barbara, an sa mata ra'ayi. Na ce sai ki bari ki nemi mijin da ba zai, wato zai ƙyale kiki rayuwa da shi a haka. Amma in dai za ki auri namiji a sunna a shari'a sai kin yi hidima. Kin kai Fatima? Ta ce bata kai ba. Na ce to Fatima tana nika a gidan Aliyu har hannunta yana kanta. Kin kai na Asma'u, yar uwan na Aisha matar Abdullahi bin Zubair? Ta ce bata kai ba. Na ce to tana fita daji ta yi harawa wa dabbar dokin mijinta, tana share kashin dokin mijinta, ta ɗebi taki ta kai gefe da zai ta tara. Kin kai ta? Kin kai na Khadija ta yi wa mijinta hidima. Kin kai na Fatima, kin kai na Hafsa, kin kai, sun bi mazajensu, sun zauna lafiya, Allah ya musu albarka, ana buga misali da su. Waɗannan matan Turawa da kuke koyi da su, da 'yan boko marasa addini da suke koya muku wai zaman yanci, wai kaurace miji, wai gudun miji, wai baran bi miji ba, wai ba zan masa da'a ba. Ba abin da za ku kare sai wahala, ku yi rayuwar zawarci. Duk wanda ya ji yadda rayuwarki ta kare, zancen ki ya kare, saboda kin bar mijinki, Aurenki ya mutu saboda ba kya biyayya, ba ki da da'a. Ku bi mazajen ku, ku zauna lafiya, ku samu alheri, ku samu jin daɗi, kamar yadda su ma mazajen ku aka ce su bi ku su yi muku da'a. Abu na ƙarshe shine Annabi ya ce idan miji baya nan tana kare interest ɗin miji, tana kare miji. Wai me wannan magana take nufi? Tana da faɗi amma bari in taƙaice ta. Matar kirki, matar ƙwarai ita ce matar amana. Matar amana, ki sani cewa daga ranar da aka ɗaura aurenki a masallaci ko a ƙarƙashin bishiyar gidanku, kin zama matar wani. Haramun ne ke ga wane da wane da wane. Bai halatta ba ki rinka hira ta jin daɗi da wani mijin da ba naki ba. Bai halatta ki rinka tura text message ta jin daɗi da wani miji ba naki ba. Wallahi mata, ku gaya wa kanku gaskiya. Allah ya sani muna gaya muku gaskiya, kuma muna ƙaunar ku, kuma muna neman muku ƴancin ku a wajen mazajen ku, amma kuma a cikin ku akwai marasa kirki, akwai ɓata gari. Tana zaman aure amma tana da wani mijin bayan mijinta. Ni ɗin nan an yi min fatawa a gidan rediyo, shin malam ya halatta mace ta riƙi miji guda biyu? Nace ban gane ba. Tace ita mijinta biyu ne, bayan mijinta na sunna akwai wani mijinta tana alaƙa da shi. Abinda wancan yake mata, wannan ma shi yake mata. Ta haɗa ‘ya'ya, ta cakuɗa maniyin ɗan wane da ɗan wane a cikin gida, shi kuma mutum dai an bashi yana ta kula da su bai sani ba. Daga cikin ku akwai masu bugawa maza waya, tsofaffin samarin su don su kwantar musu da hankali. Daga cikin ku mata akwai masu bidiyo call da mazajen da ba nasu ba. Kuna da bestie daga best, kuna da boyfriend abokina. Ki ga mace tsofai tsofai katuwa da ita da 'ya'ya da komai, wata tana da wani yaro saurayi wai boyfriend ɗinta shine yake ɗauke mata kewa. In ta shiga damuwa shi za ta kira ya gaya mata magana ta soyayya. Ku yi ta tura alamar love ga mazajen da ba naku ba. Ku yi ta kwalliya kuna ɗaukan hotonku kuna nuna wa mazajen da ba naku ba. Wallahi ko shekaran jiya ina daɗa maimaita muku, akwai wacce ta kira ni ta ce ita ba za ta ɓoye ba, Allah ya sani tana soyayya da wani wanda ba mijinta ba. Na ce kamar ya soyayya? Ta ce wallahi malam ina mutuwar sansa. Baki da aure? Ta ce wallahi da aure na. An rasa ci ne? Ta ce babu. An rasa sha ne? Ta ce komai akwai. To me yafi mijinki? Ta ce wallahi ba abin da yafi mijina da shi. Ta ce in na ga mijina, in na tuno abin da nake yi da wancan mutumin sai in tausaya mijina. Amma wai saboda ta rena min hankali a haka ba, wai tana neman in bata wata fatawa mai sassauci akan wannan abin da take, saboda rashin mutunci, rashin kirki. Na ce yar wuta ce ke, wallahi kika bari kika mutu a wannan, insha Allahu alƙawarin Allah sai kin shiga wuta. Kin zama mai cin amana, kina alaka da wani miji ba naki ba. Har bidiyo call wani ya kama matarsa tana yi, ta caɓa kwalliya da ado, yana can yana kwance da daddare, yana numfashi yana munshari, ha ha, ta yi kwalliya, ta kunna wutar falo, ta kwanta a tirisita, ta fidda duk abin sha'awan jikinta, tana bidiyo call tana haska wani suna hira ƙarfe 3 dare. Ya zo ya kama ta, ya ɗauka aljanu ne suke hira, ashe matarsa ce take hira da wani. Wani ya zo yana kwance da matarsa ba a mayafi ne saboda ta rena shi, sai da ta bari ya yi bacci, sai yake ganin haske a gefen ta, shi bai kula ba. Wai sai ya ce wai kai matarsa nan fa tana da karama, tana da wani walittaka. Ya ce shi kullum ya kwanta da ita, in ya duba gefenta sai ya ga wani haske kamar fitila, yana ta girmama ta. A ya aka yi, ya aka yi? Ya tambayi wani malami. Malami ce to shi dai bai ci karo da irin wannan karatu ba, a ce mace ta kwanta a rinka ganin haske ta ɓangaren ta. Ya ce kaɗan daɗa bincika. Wata rana da ya kwanta da ita da ya ga hasken da ya leƙa, billahi azim wajen ƙarfe 3 ashe chatin take yi da maza, yana bayan ta fa, ga wayar ta fa, saboda tsabar renin hankali da rashin mutunci. Ashe malam chatin take yi da maza cikin dare a gado ɗaya da mijinta. Yaya za ki samu albarka a rayuwarki? Ba na muku maganar zina da direbobi. Zina, ki nemi direbanki don wulaƙanci. Kai, akwai matar da aka kama ta tana soyayya da ɗan mijinta, ɗan kishiyarta, soyayya, ta tura masa love, ya turo mata love. Kuma da ƙarshe duk lokacin da za ta je unguwa sai ta ce wa mai gidanta ita fa ba ta son direba wane ya rinka ɗaukanta saboda ba ta jin daɗin mu'amala da shi, wane nake so ya rinka kai ni. Ashe hira suke yi. Yaro mayaudari, yaro maha'inci, yaro maciyin amana, yana hira da matar babansa. Daga ƙarshe dai abin da ya ba daɗi kawai. Yanzu wannan ba cin amana ba ne? Ku yi ƙoƙari ku gyara. Idan ɓera yana sata, daddawa ma Tana da wari. Wannan shimfiɗa ne na muku. Akwai dan uwa babban malamin mu Sheikh Kabiru Haruna Gombe zai zo ya ci gaba da fashin baki da bayanin abubuwan da duk ban faɗa ba. Allah dai muku albarka, Allah ya taimake ku, Allah ya sa ku zama matan aljanna, mazajen ku zama na aljanna, marasa aure cikin ku Allah ba su mazan aure na ƙwarai, masu auren Allah ya riƙe musu mazajen su, zawarawan cikin ku Allah ya aurar da su, wanda suke sun tsufa shekarun su ya kai mazajen sun mutu Allah ya sa su gama lafiya. Allah ya daidaita muku ya sa albarka cikin wannan aure, ya ba da zaman lafiya da zaman lafiya da alkhairi a cikin auren nan da tsakanin miji da mata. Kuma Allah ya ba mu alkhairi, kuma Allah ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku fata alkhairi.
Wa alaikum salam.